Gani da farko gani a cikin Catizen account ɗina. Idan ka ga irin wannan abun da gudu kafin ya tsere, kai ma za ka taɓa shi, amma fa sai kana da wannan TON a cikin wallet ɗinka, wanda idan ka zo nan, abin da nan gurin yake nufi shine za su ninka maka gudun. Kaga yadda idan shi yake fitar da wayannan point ɗin, haka za a yi maka ruwan point ɗin daga sama nan suna zubowa har za a ninka maka profit ɗinka times 500. Ok, idan a cikin minti 4n nan kana samun CATI ɗin nan guda 100,000, to za a ninka shi sau 500. Ina fatan kun fahimci me suke nufi. So a nan kana iya ɗauka na free, amma tsawon gudun zubo maka point ɗin na minti 1 ne. Nan kuma idan ka taɓa, za a zubo maka shi na minti 4. Sai kuma fish, idan ka taɓa shi kuma za a ɗauki fish guda 50 daga cikin balance ɗin nan naka, a zo a baka, a ta zubo ma point ɗin nan har na minti 20. So ni yanzu wannan ɗin zan taɓa, tunda a gaba zan kwatanta muku yadda muke transaction na wannan TON da kuma wallet da shi app ɗin nan da kuma TON. So amma ni zan ɗauki na wannan saboda kun kalli 500x profit is not play. So 20 minutes za a yi ana zubar min shi. Bari ku gan ɗaga. So kun kalli ya fara zubowa ko? So haka za a yi ta zubo shi har zuwa minti 20. Kuma ko da ka fita, haka balance ɗinka zai dinga increasing. Ku kula, za ku kalli balance ɗina yayi nauyi, ya kai billions. So amma ku kula irin lambobin nan na ƙarshen nan, za ku ga suna canjawa. Kun kalli 27 nan, ku kula za ta iya komawa 28, 29 haka kafin wani lokaci. Okay? So abu na farko da mutum ya kamata ya fara fahimta a cikin Catizen, idan ka zo Catizen, idan baka da bot, kun gane? Idan baka da bot, ana siyan Catizen ne, ana siyan shikenan ma. Bari mu yi na transaction ɗin kamar yadda kuke gani. So idan ya buɗe yanzu zai nuna ma haka. Idan ya yi searching nan kaga ya ɓata ma lokaci, ka taɓa open wallet. So idan ka taɓa open wallet, directly zai kai ka cikin Tonkeeper wallet ɗinka. Idan kuma da Telegram wallet kai connecting ma, haka zai kawo ka, sai ka confirm na transaction ɗin. And then kuma bari nuna muku gas fee gaba ɗaya abin da suke cira a cikin na adadin TON ɗinka. Ga wani yana kira na wallahi. So kun ga kiran nan ya katse mun abun nan. So kamar yadda kuke gani, idan ka shigo kai as beginner, ka ga yanzu wannan profit ne da ko ba baka haɗa kuliyoyi ba zai ta zubo maka. Kun fahimta? So yanzu kun ga zai ta zubowa, kuma point na za ku ga har ya tafi 29 nan. Kun kalla, a hankali balance nan zai ta increasing. Okay? So yanzu shi wannan fish da muka yi amfani da shi wajen samun wannan zubowar coin ɗin, ina ake samun sa? Abu na farko kenan. Kun ga dole mu san ina ake samun wannan fish ɗin, tunda kun ga da shi abun ma ya fi riba. Okay? Nan kuma speed of volume ɗinka ne nan gurin. Volume ɗin speed ɗinka ne na saurin kuliyoyi da za su dinga dropping maka. Kun gane ai? Nan kuma shine ainihin balance ɗinka na wannan token ɗin. Wannan shine CATI ɗin. Okay? So idan muka zo nan gefen, ga wasu abubuwa guda uku a jere, ko in ce guda kusan biyar. So ya kamata mu san me ma'anarsu. Idan muka duba na farko, an ce shop, ga shi a nan kamar yadda kuke gani. Bari in ɗan sa wani abun, bari in sa mishi colour. Okay? So na farko an ce shop. So na biyu gashi kuma earn, sai kuma wannan generate ɗin, sai kuma feed, invite. Okay? So na farkon nan shop ɗin nan, kamar inda zaka je ka sayi kuliyoyi ne. Misali in ba sa dropping maka. Kowace kuliya da kuke kallo da kalanta nan, akwai yanayin gudunta. Wata tana sauka, wata tana fin wata yawan sauka. Kun gane? So idan ka zo gun shop ɗin nan ka taɓa, nan gurin inda zaka sayi fish ne. Kun gane? Zaka iya sayan fish na dala 4 guda 3,000 da wani abu. Zaka iya sayan na dala 5. Amma nan gurin kamar yadda kuke gani, ba iya fish kawai zaka saya ba. Yauwa, da star ɗin nan ne. Da star ɗin nan ake siya. Star na dala 5 da shi ake siya. Wannan kuma point ne na Telegram point ne. So wannan kun kalli shi na dala 5 ma za a baka guda 300 ne. So wannan kuma zaka siye shi da fish guda 1,500. Ga sunan dai fish ɗin nan gurin ana sayar da shi. Ok, kamar yadda na gaya muku, ana saka kuɗi, mahaukatan kuɗaɗe akan wannan game ɗin. So na biyun nan kuma gurin earn ɗin nan. So gurin earn ɗin nan shine very important. Kullum ya zama dole ka shigo gurin nan in kana so ka yi farming ɗin wannan fish ɗin. Kun ga balance ɗina na fish ɗin nan. Nan gurin shine check to earn. Check to earn ɗin nan shine kamar yadda na faɗa muku yanzu, kana taɓawa za a yi maka approving na transaction, a ɗan ciri wani some certain amount na TON a wallet ɗinka, sai a yi baka wannan guda 30 ɗin, sai a baka fish guda 30. Wannan kuma wani task ne suka saka na connecting wallet na Bitget, za a baka guda 60. Sai kuma wannan login nan, login nan kullum in ka zo ka taɓa shi za su baka guda biyar ɗin nan. So wannan kuma sai ka sayi irin fish ɗin can, ka taɓa siyan wani abu a cikin application ɗin, to za ka iya zuwa ka claiming ɗin guda 300 kyauta.
So nan kuma channel ne za ka je ka yi joining. Nan kuma in ka inviting ɗin mutum, za ka iya taɓawa ka karɓi guda 10. Duk rana in ka inviting ko mutum ɗaya ne, za ka iya karɓan guda 10. Sai kuma wannan shi in ka taɓa zai kai ka kan wani website ne, yana kai ka kawai ka dawo, kana dawowa za ka karɓi wannan guda biyar ɗin. Idan muka yi na ƙasan nan, shi kuma mai Telegram ne. Idan ka gayyaci mai premium Telegram, yana buɗewa za a baka guda 200 nan. Sai nan kuma sauran task ne, duk ku zo za ku iya gama wa'yannan idan ba ku yi su ba a naku. Ok? Za ku kalli kun tara fish da yawa in kuka yi wannan abubuwan. Za ku kun tara fish da yawa. Sannan nan gefen ɓangaren achievement ne. Misali yanzu a ce ka taɓa sa kuɗi ka sayi fish, to akwai wani kyauta da za ka zo ka samu a nan. Idan ka taɓa gayyatar mai premium Telegram, za ka samu wata kyauta a nan. Sannan idan kullum kana shiga Catizen baka missing, shi ma za ka samu kyauta a nan gurin. Idan muka taɓa gurin kamar yadda kuke gani, za ku kalli yadda category ɗin abun yake. So kamar yadda kuke gani, kun kalla yadda suke, suka ce wannan, suka ce mishi check in bonus, kun gan shi? Wannan suka ce check in bonus, wannan kuma suka ce purchase bonus. Ok? So check in bonus nan gurin yanzu kaga idan kai 14 days kana shiga babu fashi, zaka iya zuwa kai claiming ɗin fish guda 300. In kai 30 days kana shiga ba fashi, zaka iya zuwa kai claiming ɗin fish guda 500. In kai 60 days kana shiga, kun ga wayannan duk na yi claiming ɗinsu, wayannan ne ban yi claiming ɗinsu ba. In kai 60 days zaka iya zuwa kai claiming ɗin fish guda 300. Ok? So bayan wayannan, shi kuma wannan purchase, idan ka sai abu na dala 20 a cikin wannan application ɗin, kun gane ai, idan ka sai abu na dala 20, kimanin dala 20, za ka iya samun kyautar, za ka zo ka karɓi wannan kyautar na fish guda 400, guda 440. In ka sa dala 50 ka sai wani abu, ko ka sai fish ko ka sai wani abu, so za ka iya zuwa ka samu guda 1,200 kyauta a nan gurin. Ok? So idan muka zo na gaba, BKT ɗin nan, BKT profit speed. So wannan shine gurin da nake gaya muku, idan har abunan profit speed ɗinka ya kai 400 and something ɗin nan, za ka yi zuwa kai claiming. Kun kalla 40 40 sai KS. So wancan gurin profit ɗin kenan. Sannan idan ya kai nan gurin, ya kai trillions, so za ka iya zuwa nan ma ka karɓa. Idan nan gurin ya kai, kun kalla ai, so yanayin yanda nawa ma yanzu har yanzu bai kai wannan na farkon ba, balle yanzu in claiming ɗin wannan kyautar Kati ɗin nan. Wannan ɗaya coin ɗin nasu ne da ake cewa Kati. Ok? So idan muka sauko ƙasa, shi kuma nan gurin suka ce fish consumption bonus. So wanda yake yawan amfani da fish, idan ka yi amfani da fish guda 1,500, za ka zo ka sami kyautan wannan abun. Idan ka fish guda 5,000, in ka yi amfani da fish guda 5,000, yanzu kun kalla da ni a history na yi amfani da fish guda, na karɓi bonus ɗin fish guda 260 ne. Ok? So wannan shine. Idan muka zo za ku kalli har bakin inda na taɓa karɓa. Idan kuka duba za ku kalla bakin nan gurin ne inda na taɓa karɓa, bakin nan gurin. So idan muka zo nan gurin invite friend, invite friend shi ma za ka karɓi bonus a duk lokacin da kai inviting friend. So a nan za ka karɓi shi ma fish ne kamar yadda kuke gani. Idan muka ɗan yi scrolling, za ku kalli cewa wanda ya inviting mutum 10 zai karɓi fish guda 30 kyauta, wanda ya inviting mutum 20 zai karɓi guda 50, wanda ya inviting mutum 100, mutum 50 zai karɓi guda abu nan. So kun ga referral ina mutum 88 ne, suna kaiwa 100 za a bani kyautan fish guda 200 a nan. So haka nan gurin kuma masu premium Telegram ne, in kai gayyaci mutum ɗaya za ka karɓi fish guda 100, in ka gayyaci mutum biyu. So haka abun yake. Kun kalli nan gurin, a nan ake farming. Nan fa ɓangaren bonus ne, kun gane ai. So nan kuma shine asalin inda zaka zo kai task da sauransu na wannan ɓangaren. So bayan mun yi wannan, na san a cikin task ɗin akwai connecting Twitter. So nan gurin zaka taɓa kai connecting na Twitter ka da wallet ɗinka. Kun gane ai. Da ka taɓa gurin nan, gashi nan za ku ga duk na yi connecting ɗin nawa. Nan zaka taɓa kai connecting ɗin naka. Sannan a cikin Catizen nan ne back, ba a back da waya, da back ɗin wayanka. Zaka taɓa gurin ne sai ya dawo da kai back. Ok, kamar yadda kuke gani. So bayan wannan, ga gurin da ake sayan bot, wato bot ɗin da zai dinga haɗa maka kuliyoyin nan automatically da kansa. Kun gane? Kun gan shi nan bot ɗin? Gashi nan a nan gurin a rubuta auto bot, da ƙasan nan ma gashi nan. So duk inda ka taɓa zai fito maka da bot ɗin ne. Nan gurin idan ka taɓa na ƙasan, tsayar da shi za ka yi daga aiki. So amma ni baran tsayar da shi daga aiki ba. So amma gashi nan inda za ka zo ka taɓa ka siye shi. Shi kuma ana sayan sa ne da fish. So kun gane ai, fish kuma ana iya sayan shi da kuɗi. Kun kalla? Sorry. So already kasancewa na riga na siya bot, So amma kai ma nan za ka zo ka taɓa, sai bot ɗin ya fito, sai ka ga adadin fish ɗin da ake sayan bot ɗin. Ina jin ana sayan bot ɗin nan da fish 4,000 ne in ban manta ba, fish 4,000 ake sayan shi. Kun gane? So da ka taɓa gurin za ka kalli zai nuna maka adadin fish ɗin da za su ɗauka sai su siyar maka bot ɗin. Shi kawai aikinsa zai dinga haɗa maka kuliyoyin nan ne, ko kana online ko baka nan, sai dai kawai ka zo ka ga balance ɗinka nan yana ta ƙaruwa. Ina fatan kun fahimta. Yanzu idan kuka duba za ku kalli balance ɗin nan nawa ya ƙaru sosai. Za ku kalli ɗazu ina ga 29 menene, so gashi nan ya kusa ya tafi 4 billion. So wannan shine hanyar da za ka bi wajen tara wannan abun. Sannan abu na gaba, shi fish ɗin akwai hanyar da ake bi a je a yi fishing da shi. Idan kai fishing da shi za ka samu large amount. Idan account ɗinka dubunnai ne na wannan Catizen ɗin, so dan Allah ka zo idan sun buɗe maka wannan guri na fishing ɗin daga sama, in dai sun buɗe maka shi nan gurin gashi nan, dan Allah ka zo ka gwada yin fishing ka kalli yanda balance ɗinka zai koma. Za ka ga yanda balance ɗinka zai koma ƙato. Za ku kalli idan balance ɗinka dubunnai ne, so zai iya komawa millions. Idan millions ne za ka iya ganin shi ya koma billions. Misali nan gurin nake muku lissafi. Idan sabon account ne da kai za ka ba a buɗe shi, za ka kalli babu wannan hoton kwandon kifin. So amma idan har account ɗinka ka ɗan daɗe kana buga game, to za ka kalli wannan kwandon kifin ya fito maka a gurin. Okay? So kamar yadda kuke gani yanzu kai na tsaye zan taɓa gurin. Idan ina da fish zan iya yin fishing, amma idan ban da fish ba zai yiwu na yi fishing ɗin nan ba. Okay? So idan karen nan ya fito kun kalle shi ƙato, bari in samu in claiming ɗin koda na 15 second na free ɗin nan. So kun gane? So idan misali ka taɓa gurin, ka ga yadda zai kawo ka gurin fishing ɗin nan. Shi gurin fishing ɗin nan ba za ka yi fishing ɗin nan ba har sai kana da fish guda 84 a account ɗinka, shine za ka iya kai fish ɗin nan. Kun gane? So idan kana da fish guda 84 za ka iya yin fish. So kun ga yadda abin da yake account ɗina kuma guda 27 ne. Kana zuwa in ka taɓa nan gurin za ka kalli wani abu yana wucewa a nan gurin yana giftawa. To nan kuma daga ƙasa za ka an dawo an rubuta maka reel. So kawai duk inda ka taɓa shi in ya tsaya za ka ga sun baka kyautar, ƙila su baka balance ɗinka na Catizen ya ƙaru, ƙila kuma ga fish ɗin ka ciyo guda 2,000, 3,000 duk a nan gurin ba abin da ba a samu dai. Kamar dai mai kamun kifi in ya fito ba abin da ba zai kama ba a ruwa in ya shiga. So duk abin da ya zo bakin rabon shi zai samu. So kana iya samun fish ɗin, kai ta ganin fish ɗin balance ɗinka yana ƙaruwa, kana iya samun kuma balance ɗinka na Cati ɗin nan ya ta ƙaruwa. So a nan gurin gaskiya in kana da fish, gaskiya zan baka shawara in dai ƙaramin account ne da kai ka zo ka ɗan gwada fishing ɗin nan. Kana taɓawa in ya fara wannan zirga-zirgan kawai ko ina ka samu ka taɓa shi za su baka large amount. Idan account ɗinka guda dubunnai ne zai koma millions. Dandanan za ka ga ya koma millions. So ka gan nan ko da ka ganna da billions ɗin nan, so ko yanzu na samu fish ya kai guda 80, so nakan zuwa na yi wannan fishing ɗin da shi saboda in samu large amount na fishing. Okay? So wannan shine yana da matuƙar muhimmanci ku yi Catizen kamar yadda nake gaya muku. Idan mutum ba shi da damar siyan bot, so kai ci gaba da maintaining tara fish ɗin nan naka. Kun gane ai, ka ci gaba da maintaining ka tara har ya kai 4,000. In dai ya kai 4,000 to in sha Allahu za ka iya siyan bot ɗin nan da shi. Kuma samun 4,000n ba wani abu ba ne, bari in gaya muku gaskiya. In dai kullum za ka na zuwa nan gurin earn ɗin nan, nan gurin kullum in dai za ka na zuwa nan gurin na earn ɗin nan kana taɓa za ka na samun task ɗin, za ka na samun task ɗin. Dama babban shawaran da zan baka da za ka iya sa ton 0.5 a Tonkeeper ka. Kullum kana claiming guda 30 nan. Zaka idan muka yi misali lissafi haka, ka zo kai claiming guda 30 a nan, ka zo kai claiming na login guda biyar, kaga 35, ka zo kai claiming na visit to earn ɗin nan guda biyar, ka kalli guda 40. So kullum za ka na claiming ɗin guda 40 ɗin nan. Idan kana tara su and then kuma ana saka task some days haka. Wataran za ka yi samun days an saka task ɗin wani following ɗin wani group na Telegram, ka kalli an baku guda 20 kamar yadda ake bayarwa ɗin nan, ko kuma ka kalli an baka guda 40. So definitely idan ka tsaya ka yi abin da ya dace a gurin nan za ka samu fish sosai. Sannan idan ka samu fish ɗin kuma kana iya zuwa ka sayi bot da shi. Idan kuma ka ga za ka sayan bot, so definitely fish ake sa kusan na $13. So fish ɗin $13 kuma, so definitely kun kalle shi, so kusan almost 19 USDT ne. Kun kalle shi, wannan fish ɗin shine zai siya maka bot. Kun gan shi? Domin sai ya kai fish ɗin, kun gan shi a nan, sai ya kai fish 4,000 da guda 50. So nan $13.50 ne ta siya mashi. So $13.50 nan kusan 19,000 ne. So idan baka da ƙarfi kar ka takura wa kanka. Duk sanda kake tara fish ɗinka ka zo nan gurin, nan gurin ba sai ma an buɗe maka ba. In dai ka zo nan za ka kalle shi, ka taɓa nan gurin. In ka taɓa wannan gurin, kana taɓa nan gurin zai fito maka. Idan ya fito maka ka ba da fish ɗinka guda 50 a ta zubo maka point ɗin nan.
Ko kuma ka je can kai fishing da shi nan gurin, to za ka samu balance ɗinka zai ƙaru sosai na Catizen. Allah ya sa mu dace, guys. And then kafin mu rufe bidiyon nan, bari nuna muku wani abu na cewa kusan cewa Catizen ba coin ɗaya ake farming ba. Kun ga nan gurin, gashi nan inda aka rubuta mine ɗin nan. Idan ka zo ka ɗan taɓa gurin, kun gan shi gurin nan, kun gan shi. Idan ka zo ka ɗan taɓa gurin, so idan ka taɓa gurin za ka ga abin da zai nuna maka launch pool nasu. Ok, so idan ka zo nan gurin za ka kalli ga suna wani coin wai da Blue Cati, sannan kuma ga cats, ga fish. So nan gurin ga my asset. To bari mu je my asset ku kalli wani abu. Idan muka taɓa my asset nan, za ku kalli abin da suka sa mana. So nan gurin abin da suka sa mana a nan gurin, idan kuka duba nan gurin abin da suka sa mana, za ku kalli sun ce Xen. So wannan wata kuliya ne mai suna Xen, ga kuma da Blue Cati, ga fish, ga B Kitty. Wannan shine asalin balance ɗinmu na B Kitty. Ok, ga W Kitty ban da ko guda ɗaya. Shi kuma wannan Xen ɗin gashi nan. To yanzu wani zai ce, ta ina za a iya tara wannan Xen ɗin? So wannan Xen ɗin hanyoyin tara shi guda biyu ne. Idan kana da wannan TON ɗin naka, kana zuwa kana transaction ɗin, kana blockchain transaction, kana approving na transaction, so za su baka shi. Kwanan nan ma naga sun yi posting, duk da cewa zan yi bidiyo akan wayannan. So definitely wannan hanyar da ake samun shi kusan airdrop suke ba da shi. Babu wani hanya kai tsaye da za ka same shi in ba na manta ba.